Duka dalilin waɗannan maganganu da waɗannan irin nasihu da wannan jan hankali da muke yi, muna yi ne saboda irin al'amuran da suke faruwa game da ƙasarmu da al'ummarmu. Ko shakka babu, game da al'amuran al'ummarmu akwai abin takaici da ban haushi. Wala Allah wanda bai da babbar waya, baya hawa midiya, yana ganin abubuwan kwaɓa da abubuwan shirme da hayaniya da bankaura, wala Allah shi bai san wasu abubuwa suna faruwa ba, bai san al'ummarmu makurar da ta kai wajen lalacewa ba, bai san al'ummarmu makurar da ta kai wajen kangarewa da fanɗarewa ba. Wannan ƙasa, sanin kanku ne, idan muka ɗauki matakai guda biyar waɗanda ɗan adam ke rayuwa da su, waɗanda ɗan adam ke ainihin wato kafuwa da su, to wannan ƙasa gaba ɗaya waɗannan abubuwa guda biyar sun gama lalacewa, makuran lalacewa. Ba maganar a ɗauko hanyar gyara ba, a'a, hanyar ma da za a biyo a yi gyaran ba a biyo ta ba, ballantana a yi gyaran. Ka ɗauki abin da ya shafi tsaro, ka ɗauki abin da ya shafi asibiti, ka ɗauki abin da ya shafi ilimi, ka ɗauki abin da ya shafi titina, ka ɗauki abin da ya shafi wato a ruwan sha ko wani a makamancin haka. Idan ka ɗauki al'amarin tsaro, wallahi duk ɗan Najeriya zai ce gara a mai da shi shekara 10 ko shekara 20 baya sama da a kawo shi yanzu 2026. Abin da ke faruwa na ingancin tsaro ko yake faruwa na ingancin kare haƙƙi da dukiyoyin mutane da rayukansu a shekara 10 ko 15 ko 20 da ta wuce ya ninka sau dubun dubata wajen inganci sama da abin da ake ciki a halin yanzu. Yayin da duk wata ƙasa a duniya idan ta ƙara awa ɗaya, ci gaba take ƙara samu a tsaronta. Duk wata ƙasa a duniya in ta ƙara kwana ɗaya, ci gaba take samu a harkar tsaronta. Duk wata ƙasa a duniya in ta ƙara sati ɗaya, ci gaba take samu a tsaronta. Duk wata ƙasa a duniya in ta ƙara wata ɗaya, in ta ƙara shekara ɗaya, in ta ƙara shekara 5, in ta ƙara shekara 10, kullum harkar tsaron ƙasar inganta yake ƙara yi. A lokacin mu kuma duk bayan awa ɗaya harkar tsaron mu ƙara wargajewa yake, ƙara lalacewa yake, ƙara ci baya ake yi, ƙara samun taɓarɓarewa ake yi. Kuma a haka ba za ka fito kai magana ba. In kai magana a ce dan me yasa za ka yi magana? Ƙasar da yau an wayi gari ‘yan Kannywood, ‘yan iska, fetsararru, lalatattu, karuwai, kawalai, ‘yan luwaɗi su ne suke ba da mahangar menene ƙasar za ta yi. Su ake ba wa kwangilar tallata shugabannin da za a zaɓa. Ƙasar da waɗanda suke mafiya lalata da fanɗara su ne waɗanda ake ainihin wato ɗauka a matsayin su ne mahangar al'ummar ƙasar. Mawaƙi ya yi gaskiya, ya ce haza zamanu, haza zamanu li'amun nasi ta'aluhu, ghirrun khali'un wa dajjalun wa ma'atuhu, fi hal munafiqu muhtaramun wa munkaramun wa qa'ilun nas bainal haqqi makruh. Haka suka faɗa. Yace hadha zaman, wannan zamani namu, li'amun nasi ta'aluhu, mutanen banza, marasa albarka, marasa daraja su ne suka mamaye wannan zamanin namu. Ghirrun khaliqun wa dajjalun wa ma'atuhu. Daga banza, shashasha, wawa, sai tambaɗaɗɗe, sai Dajjal, sai wanda bai da wata kima, su ne suke juya duniya, su suke juya ƙasa, su suke juya al'umma. Yace fi hal munafiqu mahabubun wa muhtaramu. A cikin wannan ƙasar ne da wannan zamanin za ka ga munafikin mutum wanda an sani ɗan iska ne na gidan gaba, an sani bai da aiki sai koyar da iskanci, amma muhtaramun, abin karramawa ne da girmamawa, wa mahabubun, kuma abin so ne a cikin mutane. Kaga idan ya tsaya, jama'a za su zo su kewaye shi, wai an zo kallon wani dan fim ɗin kaza.
Kaga idan ya zo jama'a za su yi dandazo sun zo wai duba shi, sun zo kallon shi. Kaga idan ya tsaya a tasha a mota, mutanenmu su kewaye shi, wai suna so su gaisa da shi, suna so su ɗau hoto da shi, suna so su yi magana da shi. Hadha zaman li'amun nasi ta'alu. To waɗannan mutane su ne wanda za su hanga, su leko, su gane wane ne zai kamata mu zaɓa a ƙasar nan. Su ake kaiwa majalisa. Na gano hoton su can a cikin majalisa an jera su. Na gano hoton su can a cikin majalisar ƙasa, tambaɗaɗɗun mutane malam, marasa albarka, wanda su ne suka sabbabar mana da kaso 75% na rahin tarbiyyar 'ya'yanmu, da kangarewar 'yan matanmu, da fanɗarewar lamuranmu gaba ɗaya. Su ne sanadi kaso 75, in ma baka ce 100% ba. Amma yau su ake kaiwa majalisa, da su ake ganawa, da su ake tattaunawa majalisar ƙasa. Ƙasa ta lalace yayin da ya zama musulman cikinta su ne mafiya yawa, da dattawa da masana sanin ya kamata, amma su ne suke jagorantar waɗannan, suke jagorantar da waɗannan a matsayin su ne za su nuna mana me ya kamata ne. Yasa wani ya gaya mu wata magana, ne masa kata-kata, ne masa fata-fata, yana cewa wai ai ku malamai, wai ku ne kuke zaɓa mana shugabanni. Nace kayi ƙarya, kuma babanka ma yayi ƙarya. Nace na rantse da Allah sai mun tsaya gaba da kai a gaban Allah mun yi hisabi. Nace domin kowa ya sani a tsarin shugabanni a ƙasar nan, tun daga matamakin gwamna, shugaban ƙasa, ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya, sanata da dai shauransu, kowa ya sani akwai tsarin da ake yi na consensus, ko kuma a yi tsari na nomination, ko wani a makamancin haka, ko kuma tsari na delegate a da, wanda waɗannan tsari guda uku su suke zaɓo asalin shugabannin da za a zaɓa a kowanne category, a kowanne mataki: matakin shugaban ƙasa, matakin gwamna, matakin ɗan majalisa, matakin senate, matakin kaza, matakin kaza. To fa sai sun zauna ne sun zaɓo waɗanda suka ga dama suke buƙata, to sai a zo a nuna mana a ce to a cikin waɗannan muke so za a ɗauki ɗaya. Don haka mu ma sai an zaɓo an bazo mana, to sai mu duba wa ya fi dama dama a cikin wanda aka zaɓo, sai mu ce to a yi wane muna ga ya fi dama dama. Wannan fa shine abin da yake faruwa. Amma saboda zalunci da rashin adalci irin na al'ummar mu, sai su buɗi baki su ce wai ai ku malamai ku kuke zaɓa mana shugabanni. A gidan uwarwa? As'alukum billahi, a gidan uwarwa muke zaɓa muku shugabanni? Wannan ba haƙƙin mu ba ne. Idan da gaske ne, a ɗauko Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, a ɗauko Dr. Abdullahi Gadon Ƙaya, a ɗauko Malam Tijjani Yusuf Guruntum, a ɗauko Malam Aminu Daurawa, a ce su ne delegate wanda za su zaɓi shugaban ƙasa. Ku ga irin shugaban ƙasan da za a zaɓa, haka ne ko ba haka ba? A ce su ne za su zaɓi gwamna, ku ga irin gwamnan da za su ce gashi jama'a ku zaɓe shi. Mutanen da suke ɗaukar 'yan Kannywood suna kaiwa abin nan majalisa, suna tattaunawa da su, a ba su kwangilar waƙe-waƙe da tallan waɗanda ake so a zaɓa, su ne za a zo ana cewa mu ne muke cewa a zaɓuwa ne? Na ga ka sake buɗe baki ka ce wai mu malamai mu ne muke sawa a zaɓuwa ne. Kaga yadda za mu yi da kai, in ma ta baki in ma ta jiki. Kalle ni da kyau, fari nake ba baki nake ba. Duk yadda kake zato, wallahi na kai wannan gurin, za mu iya bugawa da kai kowaye kai. Ba za mu yi shiru kuna zaluntar mu, tunda ba masu kare mu sai Allah. To mu ma za mu dan bawa kanmu kariya daidai gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu na ilimi. Saboda haka wannan zamani ne wanda ya lalace jama'a. Yanzu ku duba, ƙasa tana cikin tsaro, idan an tashi kawai sai a yi wani abu, ko dai wani yana murgima da matarsa, ko wani yana kaza, kawai sai a yaɗa shi a media, duk sai hankalinku ya bar harkar tsaro, sai ku koma kuna kallon wani da wance matarsa ta ci amanarsa ko ya ci amanar matarsa. Sai ana cikin rigimar ƙasa ta rikice da tsaro, sai wani mawaƙi ya fito da hotunan waɗanda aka sace ya yi magana, sai wani mawaƙi shi ma ya mayar masa da martani, sai ku koma waɗannan kuke kallo, kuke sharing, kuke yaɗawa, kuke tattaunawa, kun manta da ƴan uwanku da suke cikin jeji. Shi ne yadda ake yawo da hankalinmu. Na yi lissafi tsakanin janar-janar da brigadier janar da kaza da kaza da kaza, An samu aƙalla sojoji sama da mutum tara manya-manya a ƙasa wanda 'yan ta'adda ne suka halaka su. Sojoji manya wanda ake ji da su a ƙasa, 'yan ta'adda ne suka halaka su. Kuna ji kuna gani, yanzu ga Manjo Janar Rabe Abubakar, ana ji ana gani mutumin nan haka ya rasa ransa a hannun 'yan ta'adda. A ƙasar da da peacekeeping kaɗai idan aka kai ta wata ƙasa sai an zauna lafiya a ƙasar, ko an ki ko an so. Peacekeeping, a ɗebi sojojin Najeriya a kai su Saliyo, a kai su Bosnia Herzegovina, a kai su kaza, a kai su kaza. Za ka ga a cikin wata 4, wata 5, wata 6 sun yi wa kowa saitin hamma da gyaran kafireto. Ƙasa ta hau layi. Ana cewa duk inda sojojin Najeriya suka jira, to dole ma a zauna lafiya, ko an ki ko an yarda. Amma a yau Najeriya ce take cikin bala'i da masifar da la haula wala quwwata illa billah. Ba wata dabara ko hikima sai ga Allah. Ina hankulan mu suka tafi game da waɗannan nasihu? Ina al'ummar mu? Ina dattawan mu? Ina waɗanda suke cewa su ne waɗanda suke wakiltar mu? Menene aikin ku? Ƙasa tana neman kifewa. Waɗanda suka yi wa ƙasa ɓarna sai wanke su ake yi. Shekaran jiyan nan nake ganin Diezani, gwamnatin Burtaniya ta wanke ta tas cewa bata saci kuɗin Najeriya ko kwandala ba. Matar da ta fi shekara nawa a ɗaure ana zarginta da manya-manyan kuɗaɗe na cin hanci. Yanzu an wanke ta, an ce ba abin da ta yi. Bai wuce kwana 4 ko 5 ba, na ga Peter Obi yana cewa bai ga dalilin da zai sa a ci gaba da ɗaure Nnamdi Kanu ba, saboda ɗan uwansa ne. Su idan sun samu dama yaƙi suke wa mutanensu, mu kuma in mun samu dama yaƙar mutanenmu muke yi. Na rantse da Allah, yau inda Peter Obi zai zama shugaban ƙasar Najeriya, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba kwa bina bahi rantsuwa sai an saki Nnamdi Kanu. Wallahi tallahi siyasa fi shi, saboda alamun ƙarfi yana ga mai kiba. Ku duba yadda arewa yanzu ta tarwatse a harkar siyasa, ta raba kan duk ƙuri'unta gaba ɗaya. Kwankwaso yayi nan, Atiku yayi nan, wane ne yayi can, wancan yayi can, wancan yayi can. Kuma kowanne munafiki idan ka taba shi sai ya ce wai Najeriya yake son ceta. Idan Najeriya kuke son ceta, ku haɗa guri ɗaya mana, kowa ya haƙura a barwa mutum biyu, mai nema da mataimakinsa. Wannan ne ba sai kun ce mana Najeriya kuke nufi ba, kuna yin haka mu za mu zo mu ce Najeriya kuke nufi. Ba ku buƙatar sai kun yi bayani. Ba ku da buƙatar sai kun yi bayani, ku yi haka kawai ku bar mu da sauran. Amma ba ku yi haka ba, kun ƙi ku yi haka, kowa ya ja zugashi. Kullu hizbin bima ladaihim farihuna. To wallahi kaga waɗannan nasihun su zama gatanka, kaga biyayyar Allah ta zama gatanka, kaga da'a wa Allah ta zama tushenka, ta zama matafiyarka. Domin wannan duniyar ba gurin zama ba ne, kuma al'umman nan wallahi bata kamo hanyar gyara ba. Na rantse muku da Allah ba a kama hanyar gyara ba. A wannan yanayin da muke ciki ba a kama hanyar gyara ba, ko ba a ɗauko hanyar ƙwatar kai ba. Saboda haka alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hatadaitum. Kowa ya ta kanshi, ya nemi yadda zai yi tsira, ba wai ta kai a duniya ba, a'a, ta kai a lahira. Duniya kan ko ka ki ko ka so sai ka batta wallahi. Ko ka shirya ko ban shirya ba, wallahi sai mun batta.
Amma babbar matsalar shine in mun mutu me zai faru? Almautu babun wa kullun nasi dakhiluhu, ya laita shi'ri ba'da al-maut maddaru. Haka mawaƙi ya ce, mutuwa ƙofa ce, kowa sai ya shige ta wallahi. Ba wani wanda yake da wani zane ko wani matsayi da za a ce shi ya fi ƙarfin mutuwa. Yace amma kaitona da kaiton baitina, kaiton magana ta, babbar matsalar shine in na mutu to wanne gida zan shiga? Allah da ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu suna aljanna, wasu kuma suna wutar jahannama, suna wutar sa'ira. Kuma Allah ya ce wa hadainahu najdai, mun shirya dan adam hanyoyi biyu, da na tsira da na halaka. Wacce kake kai? Wacce kake fatan Allah ya ɗauke ka akai? Wacce kake aiki a kanta dan ka tabbata akai har zuwa ƙarshen ka? Kalli al'amura waɗanda suke faruwa game da tsakankaninmu. Ba ma son juna, ba ma ƙaunar juna, ba ma jin ƙan juna. Mu muke cutar da kanmu da kanmu, mu muke wahalar da kanmu da kanmu. Ba wani wanda yake son ɗan uwansa dan musulmin kirki ne sai kalilan daga cikin mu. Kawai ɗan abin duniya wani zai samu, shikenan ka saka shi a gaba. Kai jama'a, yanzu an kai matakin da ka mutu ma ba a daina gaba da kai ba. Wani yana nan yana ƙoƙarin ina zai cutar da bayan ka bayan ka mutu. Sai yake gaba ba da ƴaƴanka ba, maimakon in ka mutu ya yanke gaba. Ƴaƴanka ba abin da ya dame su da rikicin ku, to amma sai ya ɗora gabar akan ƴaƴanka kuma da matanka da abin da ka bari. Shine fa duniyar da muke ciki. Saboda haka ƴan uwa, muna cikin wani hali a wannan ƙasa, muna buƙatar jajircewa ba da baki ba. Yau wa'azi ya zama fashion, yau wa'azi ya zama comedy. A yi magana mutane su tuntsura dariya, su suna ga wannan shine wa'azi. In kana wannan kowa zai bi ka, kowa zai saurare ka, saboda gafala da rafkana da shagala. Wayan nan da kuke gani ni'ima ce ta isar da saƙonni manya na samun lada, amma wani saƙonninsa kaf abin dariya ne, sakarai sha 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 kawai. Duk saƙonninsa da status ɗinsa kaf ababen dariya ne. Ya gafala daga mecece mutuwa, bai san cewa nan da sati ɗaya ko biyu wallahi zai iya mutuwa ba. Nawa ne suka mutu aka zo aka ga status ɗinsa karatun Alƙur'ani, aka ga status ɗinsu sun ɗora wa'azi awa 2 da ta wuce, Allah kuma ya ɗauki rayuwarsa. Kai baka jin kunya a ce ka kwanta ka mutu, status ɗinka gwaigwai ne abin dariya, ko wata waƙa ko wani abu? Ba za ka ji kunya a ce kana kabari ana shirin 24 kutan da ba su da tabbas na mutuwarka kwatsam, amma a lokacin mutum yake sakankancewa, ya shagala, ya rafkana, ya zamanto ababen dariya su ne kawai yake mero hankali, ba abubuwan da za su dinga tunatar da ke Allah ba. Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka samu gama da duniya lafiya. Abin da muka faɗa daidai da ni da ku, Allah tara mu cikin ladan. Wanda muka tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ku, Allah ya yafe mana. Ya Allah, kaga halin da muke ciki, kuma kaga abin da ƙasar nan take ciki. Duk wanda suke cewa ƙaunar mu suke, mu suke so su yi wa aiki, ƙarya suke. Ya Allah, kai kaɗai ne muka yadda za ka yi mana aiki, ya Allah. Ko ba haka ba ne jama'a? Duk wanda ya ce mu yake wa, ƙarya yake, na rantse da Allah. Allah ne kaɗai muka yadda shi kaɗai zai mana. Sauran duk ƙarya suke yi. Domin alamatun tadullu, alamomi sun nuna mana haka. Inda a ce mu za su yi wa, akwai hanyoyin da in suka bi mu mun san mu suke yi wa. Ba sa buƙatar he sun faɗa mana, mu mun san haka, alamomin za su tabbatar mana da haka. To Allah, kai kaɗai ne muka yarda kai za ka fitar da mu. Allah ka fitar da mu, ya Allah. Kuma kai ne kaɗai wanda in ka tashi fitar da mu ba uban da ya isa ya hana ka ka fitar da mu. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka fitar da mu, ya Allah. Kai ne kaɗai in ka tashi canja mana ba wanda ya isa ya hana ka ka canja mana. Allah ka canja mana halin da muke ciki, ya Allah. Ka ba mu ikon mu ma mu canja ɗabi'u da halaye da ibadar mu, mu koma biyayya gare ka, ya Allah, ta yadda za mu samu hali na canji daga gurinka, ya Allah. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu.
Hadha huwa ma indana wa billahi tawfiqi. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا الى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم.